بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalasi na 18, kuma muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 72 da biyar, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 76 inda Ubangiji ta ke cewa qul ata'buduna min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Ubangiji ta ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ata'buduna min dunillah, yanzu za ku dinga bautawa abunda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, ma la yamliku lakum darran, abunda ba zai iya mallaka muku cutarwa ba, wato ba zai iya cutar da ku ko ya kare ku daga cuta ba, wala naf'an, ba zai iya mallaka muku amfani ba, ba zai iya amfanar da ku ba, zai iya hana amfanar da ku ba. Wallahu huwa sami'ul alim, Allah ta'ala shine mai jin maganganun ku, al'alim masanin ayyukanku. Ta ya mutum da hankalinsa zai dinga bauta abin da bai zai amfane shi ba, bai zai cutar da shi ba? Duk abin da za ka yi ya kamata a ce saboda amfani za ka yi shi ko tunkuɗe cuta. To suna bauta wa gumaka wanda duwatsu ne ko bishiyoyi ko itace ko ƙasa da suka gina da kansu, wanda ba su san ma suna bautan ba, ballantana su hana cutar da su ko kuma wato su amfanar da su. Idan mutum bai da lafiya, gunki bai isa warkar da shi ba. Idan talauci na damun mutum, gunki bai isa ya azurta shi ba. Idan ɗa yake nema, gunki bai isa ya ba shi ɗa ba. Shi ma baya iya amfanar da kansa, ballantana ya amfanar da wani. Ba iya turewa kansa cuta, ballantana ya turewa wani. Da za ka zo kana sassare shi zai saru. Shi yasa Annabi Ibrahim ya sassare su gaba ɗayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi fatahu Makka ya dinga sa sanda yana ture su, yana rusa su, yana cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, barna ta tafi, barna dama abun tafiyarwa ne. To amma saboda batan basira, mutum duk wannan tunanin bai zai zo masa ba, shikenan sai ya ci gaba da bautan gunki, yana ga kuma gunkin shine mai azurta shi, shine mai bashi da, shine kuma zai bashi aljanna, shine zai kare shi daga wuta. To wato ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wataala ya sa ka gane irin waɗannan abubuwan. Kafin zuwa musulunci galibin su cikin wannan ɗemuwar suke. Kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bautan gumaka ne, kuma da ganin cewa gumakan da su cece su ko da su amfanar da su ko su kare musu cuta. Duk matsalolin su gumakan suke kaiwa. Da su yanka wa gunki dabba su kai mata su ajiye mata, ba cin naman za ta yi ba, su gaji su zo su ɗauke kayansu. Suna kai mata abinci, suna yin abubuwa da yawa wa hidima wa gunkin saboda neman shiga a wajen gunkin, kuma gunkin bai ma san ana yi ba, domin itace ne, bai da hankali, bai da rai. To duka wannan musulunci ne zo ya saita kwakwalen mutane, sai ya nuna musu wannan abubuwan duk shirme ne, ga mahaliccinmu wanda ya halicci sammai da ƙasai, Ubangiji subhanahu wataala, mu bauta masa shi kadai, shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine wanda in kana neman arziki zaka nema a wurinsa, shine wanda in kana neman ɗa zaka nema a wurinsa, idan bala'i ya same ka to shi zaka tinkara ya yaye maka wannan bala'i. Kuma ko su kafirin sun sani, idan suka shiga cikin halin wahala sukan manta da gumakan gaba ɗaya, sai su koma zuwa ga Allah ta'ala suna roƙonsa Wato ya yi musu wannan bala'i, kamar yadda Allah ta'ala ce: wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu. Idan suka hau cikin jirgin ruwa ya kama tangadi, to za su roƙi Allah ta'ala ne ya tsaida jirgin ruwan. Shikenan, idan ya tseratar da su daga ba kuma su ci gaba da shirkansu. Amma idan suka shiga bala'in, duk abubuwan da suke bauta nan gaba ɗaya ba sa gabansu, ba sa ransu. Shi yasa wani ya zo wajen manzala sassan ya ce, ya tambaye shi me yake bauta, ya ce gumaka. Ya ce yana bauta abubuwan bauta da yawa, guda nawa ne abubuwan bautansa? Ya ce 12. Sai ce to idan ka shiga halin matsala, ka shiga bala'i, wa kake roƙa ya yaye maka? Sai ce babban. Wai babban yana nufin Allah subhanahu wataala. Sai ce to ai babban shi kaɗai zaka bautawa, shi kaɗai, wancan duk shirme ne, ba abin da zai iya maka. To musulunci ya zo ya saita kwakwalen mutane. Yanzu idan ana ba da wannan labarin mamaki muke yi. To bayan mamakin sai mu gode wa Allah ta'ala da ba mu taso a irin wannan halin ba. Ƙila da mun samu iyayenmu suna bautan gumakan, mu ma bautan gumakan za mu yi. Shi yasa su kafiran ne an ce su bauta Allah ta'ala, ya ce sun samu iyayensu akan bautan gunki kuma a kansa za su tafi, ba za a kau da su a kai ba. Kuma hatta musuluncin da muka wayi gari muka ga mu a cikinsa, idan ka tashi ka ga ba a damu da addini ba a gidanku, yana da wuya ka tashi da addini. Sai dai wanda Allah ta'ala yi wa rahama, sai ka ga an tsinto can can can. Idan gida mai tarbiya ka tashi, sai ka ga ka tashi da tarbiyan. Idan gidan bidi'a ka taso, sai ka ga a cikin bidi'an za ka tashi dumu dumu, kuma ita za ka yi ta karewa, illa man rahim Allah, sai wanda Allah ya ji kansa kaɗan daga cikin mutane su gane. Idan Allah ya tashe ka a gidan sunna kuma, sai ka tashi a cikin sunnan. Idan ɗan bidi'a yana bidi'ansa, sai ka dinga mamakin wautansa, ka dinga mamakinsa. To shi kuma da gaske yake, yana ga abin da yake daidai ne. To rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala ka waye gari ka ganka a cikin musulunci kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gode wa Allah. Alqazi yana cewa: mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi akhmusi ada'u thurayya dukhuli tata qawlika ya ibadi wa an sayyarta amadali nabiya. Yana daga cikin abin da ya kara min ɗaukaka da daraja, har na kusa na taka tauraro mai wanda ake ce mata kada da 'ya'yanta da maɗankwaran takalmina, wato tafin kafata, kasancewa na musulmi kuma ina kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu gode wa Allah a irin wannan. Amma in ba haka ba, ta ya za a ce mutum yana bautan gumaka kuma ya yadda cewa gumakan za su cece su, har a nemi a kau da kai daga kan wannan abun, amma ka ce sam baka yadda ba, kaga akwai ɗimuwa a ciki. To Ubangiji ta'ala shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa. Idan ka bauta masa shi kaɗai, ya sa ka aljanna. Idan ka ƙi ka bauta masa, ya sa ka a wuta. Idan ka shiga halin bala'i, ka roƙe shi ya yaye maka. Idan kana neman arziki, ya baka. Inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai arziki, mai azirtawa, shine mai ba da ɗa, shine mai saukar da alkhairai, shine kuma mai ɗauke bala'i. To ka bauta Allah ta'ala shi kaɗai, wanda ya halitti sammai da ƙasai, shine ya cancanci a bauta masa. Duk abubuwan da ake bauta ba Allah ba, ana bauta musu da barna ne. Kuma Allah yana jin duk abin da mutum yake faɗa, kuma yana sane da ayyukansa. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Ubangiji ta'ala ce: ya ahqul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, la taghalu fi dinikum, kar ku zurfafa ku wuce gona da iri a sha'anin addininku, ghairal haqqi, ku dinga yin abubuwan da ba na gaskiya ba, ku ɗauki Annabi Isa Allah ko ɗan Allah, ko Uzairu a matsayin Allah ko ɗan Allah. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku dinga bin soye-soyen zukatan wasu mutane, qad dallu min qablu, wanda suka bata tuntunin, su ne kakaninku, sun ɗora ku akan bata, malaminku da suka gabata. Kar ku yadda da wannan, kar ku bi son zuciyansu, ba akan gaskiya suke ba. Wa adallu kathiran, kuma sun ɓadda mutane da yawa, malamin Yahudu da Nasara. Wa dhallu, sun bata, an sawa'is sabil, gabarin tsakiyar hanya, sun koma gefe-gefe, Sun bar tsakiyar hanya inda za ta kai su, hanyar da za ta kai su zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Ubangiji ta'ala yana gargaɗin Yahudu da Nasara, kowannensu ya yi guluwi. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, kuma suke bauta masa, saboda ya kawo attaura da ka, da ka aka nemi attaura aka resa, sai shi kuma ya haddace ta, sai ya faɗe ta da ka, sai aka ce in ba ɗan Allah ba waye zai iya yin wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai suka kama bautansa. Ubangiji ta'ala ba zai iya ba mutum basiran da zai haddace attaura ba? Ga Alƙur'ani yara ƙanana suna haddacewa. Sai suka kama bautansa. Nasara suka yi guluwi dangane da sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce ɗan Allah ne, tunda Maryam ta haife shi ba tare da miji ba. Wasu kuma suka ce Allah ne gaba ɗaya, Allah ya sauka a jikinsa ya zama Allah shi ma. Wannan jahilci ne, wannan wuce gona da iri ne. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. A dangane da Annabi Isa, Yahudawa sun yi guluwi ta wani ɓangaren, ko kuma a ce sun yi tafriɗi, wato su kuma sai suka ce Annabi Isa ɗan zina ne. Ya za a yi a ce mace ta haifu namiji bai sadu da ita ba? Su ba za su taɓa yadda da wannan ba. Sun manta an haifi an halicci Annabi Adam ba miji ba mace ma, sai suka ce masa ai ɗan zina ne. Su kuma Nasara suka ce ɗan Allah ne. Kaga dukkaninsu jahilai ne kuma maɓarnata ne. Ubangiji ta'ala ya riga gaya mana ya ce inna masala Isa indallahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yanda Allah ya halicci Annabi Adam ya ce kasance kasance, haka ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka a ce ɗan zina ne ko a ce ɗan Allah ne, duka wannan wuce gona da iri ne, kuma zurfafawa ne a cikin addini. Kuma Ubangiji ta'ala zai kama duk wanda ya faɗi wannan. Sai musulmi su kuwa suka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan shege ba ne, kuma manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da ainihin wannan addini na musulunci. So da haka musulunci shine fi kowane addini adalci. Mun yadda da annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yi imani da shi, ko mun yi imani da annabin Kiristoci shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun yi imani da annabin Yahudawa shine Annabi Musa. Da za ka yi inkarin Annabi Musa ko Annabi Isa, to da kai ba musulmi ba ne. In ka ƙaryata Annabi Isa ko Annabi Musa, to ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba musulmi ba ne. Wannan ita ce aƙida ingantacciya ta musulunci. To amma su Yahudu da Nasara kame kame suke, su yi ƙarya a nan, su wuce gona da iri a nan. Musulunci ya hana wuce gona da iri, ko a cikin addinin musulunci ba a yadda ka yi guluwi ba. Manzala sama ya ce halakal mutanaddi'un, masu wuce gona da iri a addini sun halaka, sun halaka. Ka wuce Ƙur'anin, ka wuce sunnan. Duk abin da za ka yi dole ka tsaya akan karantarwar Alƙur'ani da karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka zo ka yi naka gaba gaɗin ba. Iya inda aka tsaye da kai a nan da ka tsaya, shi ne baka wuce gona da iri ba, baka yi guluwi ba. To amma sai aka samu wasu a cikin wannan al'umman sun yi guluwi a cikin wasu mutane, kamar yadda Nasara suka yi guluwi dangane da sha'anin Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, kamar yadda Yahudawa suka yi guluwi suka wuce gona da iri dangane da Uzairu, suka ce ɗan Allah ne, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi guluwi a wajen wasu bayin Allah mutanen kirki, suka zo suna bauta musu. Da can al'umma suna nan akan fitira ta addinin musulunci tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa Annabi Nuhu. To sai aka samu aka yi wasu bayin Allah na gari mutanen kirki mutum biyar. Bayin Allah in ka gansu ma za ka ƙara tsoron Allah, sai suka rasu. Sai shaiɗan ya zo ya cewa su waɗannan mutane da suke bayin Allah a wannan lokacin, musulman su kenan. Sai shaiɗan ya zagaya ya ce musu, ya ce to kun ga waɗannan mutanen idan kun kalle su kuna ƙara imani, to kuma gashi sun rasu, ya kamata ku yi mutum mutum ɗinsu, ku zo ku gina wani abu da suransu ta yadda in kun gansu sai ku dinga ƙara tsoron Allah. Shikenan sai suka yadda suka yi. A lokacin ba halal ne ka gina gunki ba, ai ba haramun ba ne. Kullum sun gansu a ƙara tsoron Allah. Bayan sun rasu sai shaidan ya zagayo wajen ‘ya'yansu da jikokinsu, sai ce to kun ga iyayenku da kakanninku fa suna bauta wa'annan gumakan ne, Ko kuma ba kwa bauta musu. Shikenan sai suka kama bautan gumaka. To anan ne ya zama za a aiko manzo na farko kenan wanda zai musu gargaɗi, shine Annabi Nuhu. Da kowa kawai ana haifansa akan fitira ta addinin musulunci kawai. To sai Ubangiji ta ala aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo ya musu gargaɗi. Yanzu shaidan ya kau da su akan fitiransu, akan ɗabi'ansu ta addini, akan ɗabi'ansu ta tauhidi wacce aka halicce su da ita. Shine Annabi Nuhu ya zo ya dinga fama da su, yana musu wa'azi, sai da shekara 950 yana kiransu, amma yan kaɗan ne suka yi imani, ba su kai cikin jirgin ruwa ba, don jirgin ruwa yadda aka haɗa da dabbobi da wasu kayayyaki ya cika. Suka dinga ba shi wahala. In an ce su imani sai su ce wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa yuqa wa nasara wa qad adallu kathira. Saboda haka ya ce kar ku bar wayannan gumaka guda uku, kar ku bar Waddu da Yauqu da Yagusu da Nasaru. Saboda haka ba su yadda abin na su bar gumakansu ba. Haka ya dinga fama da su har zuwa wato lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke shi. Shi ya sha wahala a cikin annabawa, yana daga cikin wanda suka sha wahala, shi yasa ya shiga cikin ulul azmi minar rusul. Amma kuma ya yi haƙuri a bisa wato ainihin wahalan da aka bashi, shi yasa ya zama cikin annabawa ma'abota himma. Duk wanda ka ji an ce maka ulul azmi minar rusul, ma'abocin himma cikin manzanni, to ya sha wahala amma bai gudu ba, ba gudu babu ja da baya, ba gudu babu ja da baya. Shi yasa Annabi Yunus bai shiga cikin ulul azmi ba, don shi ya yi fushi da mutanen sai ya tafi har kifi ya haɗiye shi. Duk da wannan bai rage masa darajansa ba, amma dai yana cikin sauran jerin annabawa. Ubangiji subhanahu wataala ya lalata bautan waɗannan mutane. To a cikin wannan al'umma ma sai aka samu kuma ana tafiya ana tafiya akan sunnar manzala sa sama. Duk abin da kake buƙata na addini sai a duba Qur'ani da hadisan manzala sa sama, ko littattafan da magabata suka rubuta a bisa dalilai na Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Ana tafiya tafiya, wasu kawai su kawai suka riƙi wasu waliyai, suka ce wai su ne da su ba su addini, ba a Qur'ani da hadisi da ka ɗauka ba, waliyi shi zai baka, ko kuma wani shehinka shi zai baka. Shikenan ana tafiya, ai ya zo da wani abu sabo, ya zo da wani wuridi ka riƙe shi, ya zo da abu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Yanzu wuridin ba wai ana nemowa daga Qur'ani ne ko hadisi ba, wanda ya ba da wuridin wani ya yi mafarkin kaza, wani ya yi mafarkin kaza, sai mafarke mafarke ake bi, sai kuma abi mai abun da wani ya faɗa, kuma duk abun da ya gaya maka ba aya ba hadisi kuma ka yadda da haka. To wayannan mutanen da aka riƙa sai aka wuce gona da iri, aljannan ma sai ake nema a wajensu. Idan wuta kake neman kariyanta to su za su kare ka daga wuta, aljannan kuma su za su baka. To kaga wannan an wuce gona da iri, kamar yadda Yahudu da Nasara suka wuce gona da iri a wajen annabawansu da malaminsu. Suka riƙe annabawan Annabi Isa a matsayin Allah, Uzairu ɗan Allah, Allah suka riƙe malaminsu da masu ibadansu a matsayin alloli. To haka a cikin wannan al'umma aka samu masu riƙe malamansu, shehunensu, waliyansu a matsayin abubuwan bauta. To wannan shine al-ghuluw fi salihin, wato wuce gona da iri a dangane da abun da ya shafi wato ainihin mutanen kirki. Kuma me ya jawo? Saboda sun kai su inda Allah bai kai su ba. Duk wanda ka ɗauke shi ka kai shi matsayin Allah, to shikenan ka kai shi matsayin da bai je ba, kuma ka ɗauke shi shine Allah ka fita daga musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai taɓa yarda da wannan ba. Wani ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi ta, in Allah ya ga dama ka ga dama, ya ce kul aja'altani lillahi niddan kul ma sha Allahu wahda. Za ka sanya ni in zama kishin Allah, ka ce in Allah ya ga dama shi kadai, shi kadai. Ba za ka jera Allah da manzon sama ya barka ba. Kowanne wani ya zo yana waƙa yana cewa da annabin da ya san abin da zai faru gobe, ya ce kar ku sake faɗan wannan magana, kar a sake faɗa. Manzala sa sama idan ka zo kana riba shi ka wuce gona da iri, zai ce sam bai yadda ba, ka ce masa bawan Allah manzon Allah. Shi yasa ya tare sahabbansa, ya zama na ba su wuce gona da iri a haƙƙinsa ba. To amma yanzu shehi ne ko malami dai zo ya zauna, ina ganin kuna ganin irin posting ɗin da ake yi, sai a zo a ce ga shehi wani nan yana zaune, ga annabin nan yana zaune, ga Allahn da kansa yana zaune, ana nuna shi kuma ba zai ce komai ba. A nuna mutum a ce ga Allah yana zaune kuma ba zai ce komai ba, a ci gaba kuma da bayani. To kaga wannan wuce gona da iri kenan. Wanda ya nuna wani ya ce shine Allah ya fita daga musulunci. Wanda ya yaddan shi ma ya zama gunki, ya zama ɗagutu.
A zo a maka sujjada, a kafa goshi a ƙasa a maka sujjada, kuma wai ɗalibanka ne ko muridanka, amma ba za ka hana su ba. Ka yadda da abin da suke maka ɗin daidai ne, kaga kai abun bautansu ne kenan. Wannan shine abin da ke faruwa. Sai suka kwashe bukatunsu daga gaban Ubangiji ta'ala suka mayar wajen wayannan waliyai da shehu ne. Wannan fitina ne ta shiga. Fitina. Kuma mutum da hankalinsa sai ya yadda da haka. A riba ka da Allah, a riba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An mai da kai zamanin jahiliya. Da musulunci ya seta maka kwakwalwanka, yanzu an zo an rikita kwakwalwan. Shi yasa wani daga cikin magabata ce da zaka shiga bidi'a da safe zuwa yamma zaka zama wawa. Zaka zama wawa don duk abin da suka gaya maka zaka yadda da shi. Abin da inda kana kan sunna kuma an faɗa kwata-kwata ba zai shiga kwakwalwanka ba ma, mamakin ma zaka dinga ya aka yi mutum zai yadda da wannan. Amma sai a yadda da shi. Sai a zo ana neman albarkansu, ana shafa kabarinsu, ana shan yawunsu, ana tarar ruwan alwalansu, ana sha dottin jikinsu da sauransu, a matsayin su masu albarka ne. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Manzo Allah sallallahu alaihi shine kawai ake da tabbacin albarkansa, shine ake neman albarkansa. Shine zaka tari ruwan da yayi alwala da shi ka sha, gashin jikinsa ana tabarruki da shi, ana neman albarka da shi, saboda Allah ta'ala ya riga ya wanke shi, ya tsarkake shi. To amma wani mutum daban wane ne Allah ta'ala ne maka bayanin cewa shi ɗin mai albarka ne da zaka kwashi albarkansa? Zato kake yi. To irin wannan ne sai sa ake wuce gona da iri. Manzala sa sama lokacin da ya yaƙi fatahu Makka, ya buɗe garin Makka da yaƙi, mutum 10,000 suka musulunta, mutum 2,000 suka musulunta, afuwan, ya shiga da 8,000, mutum 2,000 suka musulunta. Sai aka tafi Hunaini da mutum 10,000. Ana tafiya akan hanya kafin a je yaƙin Hunain, sai aka samu wasu mutane mushrikai sun kewaye wata bishiya, suna rataye takubansu da makamansu, suna shafa ta, suna neman albarkanta, suna cewa bishiyan zatu anwaɗin. Kaga wannan aiki ne na shirka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai aka wuce wajen. Ana wucewa sai aka samu wata magarya koriya shar mai kyau. Wasu daga cikin sababbin musuluntan sai suka ce wa manzo Allah suka ce ya Rasulullah, ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwad. Ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana wannan bishiyan mana ta zama zatu anwadin, mu dinga neman albarkanta kamar yadda wa'ancan mutane suke neman albarka. Kaga sababbin musulunta ne, musulunci bai gama shiga zuciyansu ba, su san me tauhidi ba tukunna. Sai manzo sun ya ce Allahu akbar, innaha sunan. Ya kabbara ya ce hanyar kenan. A wata riwaya ya ce subhanallah, riwayan Tirmizi, subhanallah. Sai ce wallazi nafsi biyadihi laqad qultum kama qala banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum abunnan innakum qaumun tajhalun. Yace wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, kun faɗi irin abun da banu Isra'ila suka gaya wa Musa, suka ce wai ya sa musu wani gunki masu dinga bauta masa. Ka ji fa, suna musulmi wai a sanya musu dan wani gunki kuma suna bauta masa, suna haɗa da bautan Allah. Annabi Musa ya ce lalle ku mutane ne jahilai, har yanzu ba ku fahimci tauhidi ba. Yace to irin wannan maganan kuka faɗa. To ai gari nema albarkan shikenan sai a faɗa cikin shirka. Manzo sama ya tattare su, duk abun da za a yi na shirka manzo Allah sama sai da ya hana. Hatta kabarin sai ya ce la tattakizu qabri idan, kar ku riki kabari na wurin kai kawo, ka zo ziyara an jima ma ka sake dawowa, gobe ma ka sake ce a'a, kar ku yi haka, domin dai sa wata ranku bauta a kabarin. Shi yasa sahabbai in sun yi sallah suka yi manzo Allah salati a tahiya shikenan, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, shikenan ya wadatar. Idan suka dawo daga tafiya to sai su yi ziyaran kabari. Abdullahi bin Umar in ya dawo daga tafiya sai ya ziyarci manzo Allah sama da Abubakar da Umar, ya musu sallama, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya abata. Shikenan ya gama ziyaransa. Manzo Allah sallama ya san inda ya bari wasu za su zo su mai da kabarinsa abun bauta, sai ya hada hadda addu'a, yace Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, ya Allah kar ka mai da kabari na ya zama wato gunki da ake bautawa, saboda wasu daga baya zo su dinga shafan kabarin suna mai da shi kaman gunki. Ubangiji ta'ala ya amsa addu'ansa, ya amsa addu'ansa. Da in ka zo kabari manzo sai ka ga wasiƙu, ana ta rubuta wasiƙu, ana jefa masa, ana jefa masa. Kowa zai rubuta buƙatansa wai sai jefa manzo Allah sama akan kabarinsa. To har Allah ta'ala ya sa aka katangance kabarin ba yinda ma za a yi ka shiga wajen, sannan aka sa tsaro a kabarin. Ibn Qayyim ya ce fa ajaba rabbul alamin du'aahu Wa ahadahu bi thalathati aljudrani hatta gadad arja'uhu bi du'aihi fi izzatin wa kiyanatin wa siyani. Allah ta'ala ya amsa addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kewaye kabarin da katanga guda uku masu kona uku. Aka katanga, aka sake, aka sake kurman katanga, ba da za ka shiga wurin kabarin, ballantana ka je ka shafa shi ko ka yi ibada. Sannan yanzu aka zo daga baya aka yi katangan ƙarfe kuma, aka sa ƙarfe aka kewaye kabarin, aka sa 'yan sanda da malamai suna tsaron kabarin. Inda za a bari a haka ma wani zai je ya yi wasu abubuwan. Ubangiji subhanahu wataala ya kare kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi ba a wuce gona da iri a kabarinsa kamar yadda ake a wasu kaburburan ba. Amma har yanzu akwai kabarin bayin Allah da ake wuce gona da iri, kamar kabarin Sheikh Usman bin Fodio a Sokoto. Za a je a shiga yi abubuwa daban-daban, na je na gani da idona, abubuwa marasa daɗi. Haka nan kaburburan wasu da ake tunanin waliyai ne, a je ana shafa kabarin, ana masa nafila raka'a biyu, har nafila raka'a biyu a fuskanci kabarin a man nafila, a man sallah. Duka wannan ana yi, akwai a Kano, akwai a nan Yola. So kaga wannan shine al-ghulu fi din kenan. Duk wanda ya wannan to bai da tauhidi, bai da tauhidi. Allah ta'ala shi kadai ake wa sallah, kuma shi ake daga hannu a roƙe shi, shine kawai abun bauta. To Ubangiji ta'ala yana gaya mana, yana yi wa ainihin abun nan kashedi, Ahlul kitabi kashedi, la taghalu fi dinikum, kar ku zurfafa cikin addinin ku, ku wuce gona da iri, ku ɗauki wasu abubuwa abun bauta ba Allah ba. To mu ma ana mana wannan gargaɗin. Tabbas akwai shirka a cikin mu. Manzon sun ya ce shirka tana ɓoye, ta fi tafiyan tururuwa ɓuya. Kuma a yau in ka zo kana yaƙan wannan abu, wasu haushinka suke ji, suna cewa kana son ka zo ka tada hankali ne, ko ba ka son haɗin kan al'umma. Sai dai ka bar kowa ya je shirkansa, a zo a haɗa kai a haka. Sai dai a haɗa baki amma ba kai ba. In dai kai mumini ne, ba za ka yi da haɗa kai da kai akan ɓarna ko akan shirka ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kar ku riƙi wato kaburbura, wato ainihin kar ku wuce gona da iri a wajen addinin ku, ku dinga yin addini ba na gaskiya ba. Duk wanda ya haka ya bata, ya bar tafarki madaidaici. Kuma kar ku riƙi malaman ku magabata wanda suka dasa wannan batan, ku dinga bin su akan bata, domin sun ɓadda mutane da yawa. To kai ma kar ka ce a ai wanda suka yi abun ai malamai ne magabata, malamai ne da suka daɗe da rasuwa shekara 100 ko 200. To kai koyi da na shekara 1400 mana, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So za su dora ka akan bata ne? Su ba su da wayannan abubuwan gaba ɗaya. Kuma tabbas addini da suke na gaskiya ne, addinin su kuma shine daidai, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya musu, shi ya musu tarbiya. Idan baka yi irin wancan ba, to ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake yi ba. Sai Allah ta'ala ya ce lu'ina allazina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce lu'ina allazina kafaru, an tsine wa kafurai min bani Isra'ila, na banu Isra'il, wato su ne Yahudu da Nasara. Allah ya tsine musu, ya nisanta su daga rahmarsa. Ala lisani Dawud, a bisa harshen annabi Dawud, wato a Zabura, Allah ya tsine musu. Wa Isa ibn Maryam, da kuma harshen annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya tsine musu a Injila. Me yasa? Zalika bima asau, an tsine musu ne saboda saba wa Allah ta'ala da suke yi, wa kanu ya'tadun, sun kasance ‘yan ta'adda, masu ƙetare iyaka, masu ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hana juna munanan ayyukan da suke yi. Sai kaga dan uwanka yana mummunan aiki, ba za ka hana shi ba. Fa'aluhu, da suke aikata shi. Labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abun da suka kasance suna aikatawa, shine hana munanan ayyuka. Allah ya tsine wa banu Isra'il saboda suna ganin ‘yan uwansu suna munanan ayyuka ba sa hana su. Da wanda yake aikata mummunan aikin da wanda baya hana, duk gaba ɗayansu Allah ya tsine musu. A sai idan kaga ana mummunan aiki baka hana ba, to kai ma za ka shiga cikin tsinuwan, matuƙar kana da ikon hanawa.
Allah ta'ala bai zai ƙyale ka ba, don bala'in in ya zo zai haɗa da kai. Shi yasa aka tsine musu a nan. Abdullahi bin Abbas ya ce an tsine musu a Attaura da Injila da Zabura da Alkur'ani gaba ɗaya. Ba a yadda ba, ba sa hana munanan ayyuka. Yanzu wanda yake saba wa Allah ta'ala, yake shirka, kai kana tare da shi, abokinka ne, ɗan uwanka ne, ku ci tare, ku ci abinci tare, ku yi tafiya tare, ku zauna majalisa tare, kuma ba za ka ce masa wannan abu sabon Allah ba ne, ba za ka hana shi ba. Tun kana jin abun ma matsala ne har ya zame maka jiki, shikenan kai ma ka ba da gudunmuwanka. In tsinuwan ta zo sai a haɗa da ku gaba ɗaya, a haɗa da ku. To Allah ta'ala ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. Me suke aikatawa? Shine barin hana mummunan aiki. Sai malamin usul suka ce at-tarku amal, shi barin abu ma ana ce masa aiki, barin abu ana ce masa aiki. Domin an ce tir da abin da suke aikata shine shirun da suka yi, ba sa cewa a daina munanan ayyuka. In ka hana mutum bai hannu ba, sai ka ci gaba da hudda da shi. Menene fa'idan a ce bari aiki ne? Saboda in ka bar sabon Allah in ba da kyakkyawan niyya ba, Allah bai zai baka lada ba. Saboda innamal a'malu binniyat, ayyuka da niyya ne. Kaga ayyuka kenan, barin abu ma sai kai niyya, shi ma aiki ne. In kai da kyakkyawan niyya Allah ya baka lada, in kuma ya gagare ka ne, ka buga ka buga, a rubuta maka alhakin kai mummunan aiki. Idan ka bar shi haka kawai, ba ya gagare ka ba ne kuma ba don Allah ka bari ba, ba yabo ba fallaza, ba za a rubuta maka alhaki ba, ba za a rubuta maka lada ba, don baka bari da kyakkyawan niyya ba. Sai in ka bari don tsoron Allah, saboda innamal a'malu binniyat. Suka kafa dalili da wannan ayan, an tsine wa Banu Isra'ila saboda ba sa hana munanan ayyuka. Kaga wani abu ne suka bari, sai Allah ta ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. Me suke aikatawa? Shine rashin hana mummunan aiki. Sabai suka samu manzo su yana haƙa gololo na Khandak, suka fito suka samu yana ta aiki, suka ce la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu fa dhaka haqqan amalun mudallalu. Idan muka zauna in ba mu yi aiki wa manzon Allah yana aiki, ai ya zama aikin bata kenan. Kenan rashin yin aikin shi ma aiki ne. Saboda haka in ka bar sabon Allah sai in kai da kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. Shine fa'idan wannan magana. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzon sama ya ce lokacin da Banu Isra'ila suka fada cikin sabon Allah, sai malaman su suka hana su, sai ba su hannu ba. Maimakon su ci gaba da hana su, su yi fushi ko su ƙaurace musu ma, sai suna zama da su a majalisa. Sai a kawo abinci a ci, a kawo shayi a sha, ana ta hira, kuma suna saba wa Allah ta'ala ba su daina ba. Ubangiji ta'ala sai ya bugi zukatan shashinsu da shashi, sai narkar da su, sai suka zama abu ɗaya. Allah ta'ala ya tsine musu a bisa harshen Annabi Dawuda da Isa ibn Maryam. Idan ka je abokinka yana mummunan aiki kuma kai yadda ya zama abokinka, kuna zama tare, kuna hira tare, kuna zuwa wuri tare, kuna cin abinci tare, shikenan kai ma ka zama mutumin banza don ka yadda da aikin banzan da yake yi. Shi yasa manzo sama ya ce la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul da'amaka illa taqiyun, ko la tusahib illa taqiyan wa la ya'kul da'amaka illa mu'min. Kar kai abokantaka sai da mai tsoron Allah. Kar kai doni ya zama abokin cin abincinka sai idan mumini ne, sai mutumin kirki ne. Yau da gobe to ya za ka yi da kai mutumin kirki abokaninka su zama mutanen banza? Me kai kenan? Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Kar ka tambayi labarin mutum, ka lura kawai su waye abokaninsa. Kowa yana koyi da abokinsa ne. Idan abokaninsa mutanen kirki ne, to shi ma mutumin kirki ne. Idan abokanin mutanen banza ne, to shi ma mutumin banza ne, shi ma zama mutumin banza. Saboda haka kai mutumin kirki ba za ka taɓa yadda abokanenka su zama mutanen banza ba. Wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabana. Shi yasa idan mutum ka hana shi, ka hana ya ƙiya hannu, share shi ka kama hanyar gaban ka, ba abokin tafiya ba ne. Shi sai ya maka tasiri, kai ma ka zama mutumin banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya bugi zuciyan shashi da shashi saboda sabon Allah da suke yi. Zalika bima asaw wa kanu yatadu. Manzon Allah yana kishingide, tashi ya zauna, ya ce wallazi nafsi biyadihi hatta taturuhum alal haqqi atara. Na rantse da wanda raina yake hannunsa sai kun tursasa su akan bin gaskiya. Kana da daman ka samu te bi gaskiya, kana dariya ko ka dan gaya masa sau ɗaya shikenan ka wuce, baka fita ba. Da ka bi in ba ka to ka kaurace masa mana, ka kaurace masa, ai ba abokin tafiya ba ne. A cikin Sunan na Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari wa la ta'khudhunna 'ala yadil musii wa la ta'turunnahum 'ala al haqqi atara aw la yadribanna Allahu quluba ba'dikum bi ba'din aw yal'anakum kama la'anahum. Lalle ku umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka, ku riƙe hannun azzalumi, ku hana shi zalunci. In ba haka ba Allah zai bugi zukatan shashi da shashin ku. Allah ta'ala ya tsine muku kamar yadda ya tsine wa Banu Isra'il. Shikenan duk kwado ku lalace. Ai idan ba a umarni da kyakkyawan aiki, ba a hana munanan ayyuka, mutane lalacewa za su yi, kowa ma zai zama mutumin banza. Shi yasa babu masu aiki a duniya kamar masu da'awa. Masu da'awa da shugabanni adalai da suke hana barna, suke hana barna a bayan ƙasa. Wannan shi yake gyara al'umma, kuma shi yake hana bala'i ya dinga sauko al'umma. Manzon sama ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban thumma la tad'unnahu fala yustajabu lakum. Ku hana mummuna, ku yi umarni da kyakkyawa aiki, ku hana munana ayyuka. In ko kun ki, Ubangiji subhanahu wataala zai aiko muku da uquba, azaba da bala'i a cikin ku, sannan ku roƙe shi ko ba zai amsa muku ba. Ai ta addu'a ba shine halin da ake ciki ba. Ga rashin zaman lafiya, ga tsadar rayuwa, ga matsaloli daban-daban, barna a bayan ƙasa, ba a addu'an ne? Ana yi, Allah ba a amsawa. Saboda me? Ba a umarni da kyakkyawa ake, ba a hana munana ayyuka. Masu son barnan suna dewa, akwai masu ƙoƙari, amma masu son barnan suna dewa. Shi yasa barnan ba ta gushewa. Ka hana dan uwanka munana ayyuka, ba sai ka zama malami ba, kai nasiha, wane bai kamata kai kaza ba, wane ka ji tsoron Allah. Amma mutum ta'addanci ya ɗauke shi sana'a, wai kowa har mutum ya buɗi baki, wai ai ka san kowa da sana'ansa. Ta'addanci ma, wai kowa da sana'ansa kuma, wai shi ma sana'ansa ne ta'addanci, kuma an yi shiru an ƙyale. To wannan shi yake jawo mutane masifa da bala'in da ake ciki. Ubangiji ta'ala ce tara kathiran minhum.
كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Ubangiji ta'ala ce tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin munafukai, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintan al'amuran kafurai, wato suna son kafurai. Za ga suna hudda da su, suna ainihin taimaka musu, suna nuna musu soyayya. In sun zo wajen musulmi ko sai su ce wai su musulmi ne. Da yawa za ka ga wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce labi'isa ma qaddama lahum anfusuhum, tir da abun da hannayensu suke gabatarwa. Wannan aikin yayi muni, shine soyayya wa kafurai, ƙaunan azzalumai, ƙaunan kafurai, Yahudu da Nasara da sauran mushrikai. An sakhida Allahu alaihim, Allah ya fushi da su da sababin wannan, da sababin ƙaunan kafurai da suke yi. Wa fil azabi hum khalidun, sannan hum khalidun wa hum khalidun, da su dawwama fil azabi, cikin azabar Allah ranar alkiyama. A nan duniya Allah ya fushi da su saboda soyayyan da suke nuna wa kafurai, sannan a lahira kuma suna cikin azaba mai raɗaɗi ko azaba ta wutar jahannama. So da haka Ubangiji ta'ala bai yadda ka haɗa kai da kafurai ba, bai yadda ka so su ba, Yahudu da Nasara da sauran kafurai, sai dai kai mu'amala ta zahiri da su, amma banda mu'amala ta baɗini, banda karkata zuwa gare su, banda nuna musu soyayya, banda haɗin kai, banda yarda da addinin su. Idan kai haka to Allah ta'ala zai tashe ka tare da su ranar alkiyama. Wannan shine sakamakon dukkan wanda ya ɗauki kafurai su ne abokanensa. Mumine kawai su ya kamata su zama masoyanka kuma abokaninka wanda kake ƙauna. Kafuri sai dai mu'amala ta duniya in kana da maslaha a ciki, amma banda son su har zuciyanka, banda karkata zuwa gare su. Sai Allah ta'ala ya ce
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Ubangiji ta'ala ce walau kanu yu'minuna billah, da sun kasance sun yi imani da Allah, wan nabi, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, da abun da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi shine alqur'ani, mattakhazuhum awliya, da ba su riƙi kafurai a matsayin masoya ba, walakin na kathira minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne.
Da imaninsu na gaskiya ne da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, ba za su riƙi Yahudu da Nasara da sauran kafurai a matsayin masoya ba. Me ya haɗa su abokantaka da su? Yana duk wanda kaga yana abokantaka da su, yana son su, yana da danƙon zumunci da su, to lallai akwai alaman tambaya imaninsa da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani. Don Ƙur'ani kan bai yadda ka riƙe su a matsayin masoya ba. Muminai su ne ‘yan uwanka, su ne masoyanka. Sai Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nas.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Ubangiji ta ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, da ka samu wanda ya fi kowa ƙiyayya da gaba lillazina amanu ga muminai, al-yahudu su ne Yahudawa, wallazina ashraku da waɗanda suke wa Allah shirka su ne mushrikai. Kafiran kashi uku ne, akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai mushrikai. Da Yahudawa da masu bautan gumaka su suka fi kowa adawa da gaba ga muminai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, da ka samu kuma wanda suka fi su kusa da soyayya, kusa da soyayya ba fa son su suke yi ba, wanda suka fi dan kusa kusa lillazina amanu ga wanda suka imani, allazina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu nasara ne, masu addinin Annabi Isa, masu addinin Kiristanci, su ne suka fi kusa da musulmi. To ai in ka lura su suka fi musulunta ai. Kafin bai hude ɗaya musulunta kuma bautan gunki, kaga Kirista da yawa sun musulunta, saboda sun fi mu'amala da mutane, sun ɗan fi sassauci akan Yahudawa. Zalika bi anna minhum qissisin, saboda a cikin Nasara akwai malamai wanda suka karanta Injila wa ruhubanan da masu ibada. Sabanin Yahudu sai barna, malamai sun ma maɓaryata ne, in banda cin haramun da 419 wa mabiya ba abin da suke yi, da lalata ɗabi'un mutane. Ma cikin Nasara akwai malamai, akwai kuma masu ibada, waliyansu kenan, wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai irin girman kan Yahudu. Wannan ayan ta sauka akan Najashi da mutanensa. Najashi sarkin Habasha, sarkin Ethiopia na wancan lokacin, da shi da jama'arsa suna da sassauci. Shi yasa manzo Allah sama da Makka ta yi zafi, sai ya tura sabansa zuwa wajen Najashi. Ya ji labari akwai wani sarki a Habasha, shi ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma adali ne, ba a zalunci a wurinsa. Sai ya ce to sabai su yi hijira su koma can su dan surara. Suka yi hijira kuma suka koma can. Daga baya suka sake dawowa, manzo sun sake mai da su dai suka sake komawa su samu su dan surara. To an ce Najashi ya turo jama'ansa daga Habasha su zo wajen manzon Allah sassama su gan shi su ji maganansa. Ba manzon sama ya tura masa wasiƙa, kuma su Ja'far sun je sun tattauna da shi, Ja'far bin Abi Talib. To da ya zo suka ji, suka zo suka ga manzon Allah sallama, lokaci su ba su musulunta ba, suka ji irin maganganun manzon Allah sallama, suka gane manzon sama lalle gaskiya yake, akan gaskiya yake. Manzon sama ya karanta musu suratu Yasin, sai suka fashe da kuka, suka kama kuka, zuciyansu ta yi taushi, suka musulunta take a lokacin, suka dinga zudda hawaye saboda Ƙur'anin da aka karanta musu. Sai suka tashi, sai suka tafi Habasha, suka je suka gaya Najashi gashi gashi ga yanda suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma Najashin ya musulunta. To kaga shi yasa ake cewa su suna da sassaucin ainihin adawa, ba su musuluntan ba, amma ya turo su su zo su gani ko akan gaskiya yake. Sannan kuma suka karɓi musulunci, suka dinga kuka da sababin saukan da sababin wato ainihin karatun da suka ji na Alkur'ani. To saɓanin Yahudu, su Yahudu gabansu taurin kai ne, ba wai gaskiyan fa suke nema ba, sun santa, sun riga sun santa, shi yasa Allah ya fushi da su. Suna da malamai masu ilimi, amma suka take gaskiyan, suka yi taurin kai, suka yi inkarin gaskiya, suka dinga walakanta mutane, kowa banza ne sai su. In ka lura su ne suke barna yanzu a duniya, su suka fi barna. Sannan kuma Suka dinga walakanta malaman addini, su ba komai ba ne, su ne wani abu. Suka dinga kashe annabawa da yawa, su suka kashe Annabi Yahaya, suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe annabawa da yawa. Sannan ma suka dinga zagon ƙasa da makirci da shirye-shirye don kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya dinga kare shi, duk abin da suka shirya na makirci don su kashe shi sai Allah ya kare shi. Haka suka dinga yi, amma a ƙarshe sanda suka ba shi guba ya ci. Ai Yahudiya ne ta kawo masa karfata, kafan akuya wanda aka sa guba, manzala sa suma ya ci. Guban bata kashe shi a lokacin ba, amma tana ɗan tashi lokacin ba lokaci, kuma da ajalin sa ya zo wannan guban ne ta tashi ta zama ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aikin Yahudawa. Sun so su kashe manzon Allah ma take da kuma sauran sahabbai. Manzon Allah aka mar wahayi akwai guba, ya hana sahabban ci, sahabban su ba su ci ba. To wannan fa shine adawan Yahudu. Shi Yahudu ya samu dama kashe ka zai, ya lalata maka addinin ka, ya kashe ka. To ta ya wannan zai zama abokinka? Ta ya za ka yadda da shi? Allah ta'ala da ya halicce shi, ya halicci zuciyansa, ya san me cike ke cikin zuciyan, ya ce ya fi tsananin ƙiyayya wa mumine, yana musu zagon ƙasa, yana musu makircin, ya samu daman ya halaka su zai halaka mumine. Kuma ta ya za ka zo ka ce wai zai yadda da kai? Ba zai taɓa yadda da kai ba, ba zai taɓa zama aboki ba. Wannan ba aboki ba ne. Sabanin nasara da suke yawan musulunta, to amma su ɗin ma abokanin gaban ne, su ɗin ma abokanin gaban ne, amma ana samun musulmi da yawa a cikinsu. Ubangiji ta'ala ya ce wa iza sami'u ma unzila ila rasul.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Ubangiji ta'ala ce wa iza sami'u ma unzila ila rasul, su mutanen Najashi idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka karanta musu alqur'ani suka ji, tara a'yunahum, zaka ga idanunsu tafidu min ad-dam'i, suna kuranyar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka fahimta na gaskiya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karatun alqur'ani suna kuka, ana yi suna kuka saboda sun fahimci gaskiya. Yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana amanna, ya Allah mun yi imani, faktumna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin masu shaida lalle mun yi imani da annabinka. Shikenan ana karanta musu qur'ani sai suka musulunta, sai suka ainihin kama kuka suna cewa ya Allah mun yi imani, Allah ka rubuta mu cikin masu imani, Allah ka shaida cewa mun yi imani. To bai Yahude bai da wannan, kana karanta masa yana ƙara kangarewa, duk da cewa nasaran na Najashin da suke da wannan taushin, amma da yawa daga cikinsu da za ka yi ta karanta ƙur'ani zuciyarsu ba za ta yi taushi ba, ba za ta ratsa dukatansu ba. Amma wanda ya fi kowa ƙeƙashewan zuciya shine ba Yahudi. Ubangiji ta'ala ya ce wa malana la nu'minu billah, kaman ce musu aka yi, ha, don me yasa za ku yi imani? Daga jin ƙur'ani sai ku yi imani? Sai suka ce wa malana, me ya dame mu, me dai sa la nu'minu billahi, ba za mu yi imani da Allah ba, ba mu da hankali ne? Ba mu da hankali ne? Wa ma ja'ana min alhaq, duk abin da ya zo mana na gaskiyan nan mu ajiye shi a ce ba za mu yi imani ba akan me? Suna ba abokanen su amsa masu cewa don me yasa kuka yi imani? Gaskiya ne ta sa muka yi imani. Wa nadama an yudkhilana rabbuna ma alqawmi salihin, muna tammani, muna ƙaunan an yudkhilana rabbuna, Allah ya shigar da mu aljanna ma alqawmi salihin, tare da mutanen kirki. Me yasa ba za mu yi imani ba? Me yasa ba za mu yi imani gaskiya ta bayyana mana ba, wanda sakamakon gaskiyan shine Allah ta'ala zai sa mu a cikin aljanna tare da sauran mutanen kirki, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga gaskiya in ta riga ta bayyana maka, to duk yanda mutum yayi ba zai iya kau da kai akan ta ba, sai dai idan dama bata shige ka ba. Shi yasa wanda suka yi ridda ba manzala sallama ya bar duniya, to dama irin larabawan ƙauye nan ne musulunci bai gama shiga zuciyansu ba, Sai suka yi ridda. Amma akwai wani sahabi na manzala sa sama da kaji tarihinsa, ake ba da tarihin rayuwarsa da manzala sama, aka ce maka ya ridda? Wa'incan ne aka zo aka yaƙe su. Najashi ya tambayi Abu Sufyan, ya ce ka gaya min gaskiya, akwai wanda yake shiga addinin Muhammadu sai ya fita saboda kyaman addinin, zai ji ba son addini ya fita? Ya ce babu, duk wanda ya shiga ya shiga kenan. Ya ce to haka nan imani yake, ya shiga zuciyar mutum za a fita. Shi yasa kafin ka samu musulmi ɗaya ya yi ridda, sai ka samu kafurai 1000 sun bar addinin Yahudu ko Nasara sun shiga musulunci. Gashi nan kullum ana musulunta ne, kuma suna daga kiristancin ake shiga musulunci. Amma yaushe za a zo a ce gashi ana tallata wani da musulmi ne, yanzu kiristoci sun kiristantar da shi ya zama kirista? Zai wuya. Sai an samu 1000 wanda suka bar kiristanci suka shiga musulunci kafin ka samu mutum ɗaya a cikin musulmi wanda ya bar addinin musulunci ya shiga addinin kiristanci. Saboda musulunci in ya ratsa zuciyanka, ai magana ta ƙare, magana ta riga ta ƙare. Saboda haka shi yasa suka ce akan me bara mu yi imani ba, gaskiya ta bayyana mana, kuma muna fatan Allah ya shigar da mu aljanna tare da bayinsa na gari, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala sai ya ce
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce fa'asabahumullahu bima qalu, fa'asabahumullah, sai Allah ya musu kyakkyawan sakamako, ya ba su aljanna din bima qalu, da sababin wannan maganan da suka yi, saboda imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzala sama, sun yi imani da alqur'ani, kuma suna kwaɗayin su shiga aljanna, sai Allah ya musu wannan sakayyan. Jannatin, Allah ya shigar da su aljannatai tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, ƙorama na giya da zuma da ruwa da abun nan da nono. Saboda haka duk abun da ake buƙata na sha, to akwai ƙoramansa yana gudu, ɗiba kawai za ka yi ka sha a cikin aljanna. Allah ta'ala sai ya musu sakamako da aljanna. Sannan khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin aljanna, ba ran da za su fita, ba sa neman canji, la yabghuna anha hiwala, ta ishe su, sun gamsu da ita, ba za su nemi canji ba. Allah ta'ala ce wa zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautata imaninsu da ayyukansu. Duk wanda ya kyautata imaninsa da aikinsa, to sakamakonsa aljanna ne. Bai takaita akan waɗannan nasara na mutanen Najashi wanda suka musulunta ba, kowa ya musulunta, ya yi imani, ya gyara ayyukansa, ya kyautata imaninsa da aikinsa, to sakamakonsa aljanna ne. Allah ka sa muna daga cikin masu shiga aljanna. Sai Ubangiji ta lace wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ubangiji ta lace wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, wannan su ne ‘yan wuta. Aljahim suna ne na wutar jahannama. In Allah ta'ala ya faɗi aljanna sai ya faɗi wuta, don ka zaɓa wanne za ka shiga. Wa hadaina najdidain, mun shiryar da su ta farke guda biyu. Aljanna wanda ƙoramu na jin daɗi na ni'imomi yake gudana a ƙarƙashinta, kuma an shiga za a dawwama. Amma in ka gyara imaninka da ayyukanka, ka daina sabon Allah, shine sakamakon. Kana cikin wa'annan. Ko kuma wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafurce, suka ƙaryata ayoyinmu, shine alqur'ani, suka ƙiƙi su imani, suka ƙi su yi aiki da su, su kuma ashabul jahim, su ne ‘yan wutan jahannama. Ko a nan ɓangaren kake sai ka zaɓa. Idan mutum da yana da hankali ba zai zaɓi shiga wutar jahannama akan aljanna. Kuma duniyan nan ba wani abu ba ne, ba komai ba ne duniya. Duk wahalan da ka sha, ran da aka tsoma ka tsomawa ɗaya cikin aljanna aka fito da kai, za a tambaye ka, ka taɓa ɗanɗanon wahala a duniya? Sai mutum ya ce ma marrabi bu'sun qattu, ban taɓa shan wahala a duniya ba. Duk wahalan da ka sha, ko mutum shine ƙarshen shan wahala a duniya, ya fi kowa shan wahala, inda yana da imani, da an tsoma ka tsomawa ɗaya aka fidda kai, ka manta da wahalan duniya, shikenan za ka shiga ni'ima kuma har abadan abada. Idan ko ka ci ni'iman a duniya amma baka da imani, in an tsoma ka tsoma ɗaya cikin wutar jahannama, ka manta da jin daɗin da kai.
Haka manzala sama ya ce za a duba wanda ya fi kowa jin daɗi amma kafuri ne, in aka tsoma shi a wuta aka fitar da shi, sai a ce hal zukta na'iman qaddu, ka taɓa jin ni'ima a duniya? Sai ya ce la ya rabbi wallahi ma marrabi na'imun qaddu, ya ce wallahi ban taɓa ɗanɗanon ni'ima ba, ya manta. Ko a nan duniya idan kai mulki kai arziki, mulkin ya ƙare, arzikin ya ƙare, ka shiga hali na talauci, duk ka manta da jin daɗin da kai a baya, sai ka zo kana ba da labari. Amma ka manta ba ka jin ni'iman a jikinka kwata-kwata, sai wahala. Ballantana aljanna, ballantana wutar jahannama. So ka gyara imaninka da ayyukanka, ka je ka shiga ni'iman da ba ta karewa. Allah ya kare mu da karewansa, Allah ya kara mana imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.